Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni mawallafin wannan littafi nake kawo muku. A wancan karatun mun tsaya inda muka leƙa cikin duniyar Nagrinki ta Ahmad domin dai mu ga abubuwan da suke faruwa da kuma mutanen da suke ciki. A daidai wannan lokaci Hassani ne ya karkata kai a hankali ya kalli Randiyul. Fatar saurayin ta yi baƙi ƙirin saboda bushewa. Tunani na farko da ya zo ransa shine kwanansu nawa rabonsu da su ga wani abu mai suna ruwa. Ya so ya yi dariya mai ɗaci, to amma fuskarsa ba za ta iya ba, saboda haka ya rufe ido kawai ya ci gaba da karɓar gashin wutar da ke gefensa. Haruta kuma yana can a ɗaure da ankon laya, shi ba a suma ba kuma shi ba a raye ba. Haka dai yana jin wucewa abubuwa, to amma baya fuskanta haƙiƙanin meye yake wucewa. Wutar da ke kewaye da shi ta yi baƙi a wasu guraren, a wasu guraren kuma ta yi shuɗi-shuɗi. Amma dukkan wannan abubuwa da ke faruwa bai san da su ba. Wani ɓangare na zuciyarsa yana ganin har yanzu yana cikin shalkwata Ururu yana bacci abinsa. Wani ɓangaren kuma yana ganinsa a zahirin kurkukun da yake ciki. To a nan muka tsaya wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Kada a manta, idan ana sauraron wannan littafi ne daga tashar mu ta YouTube. To a danna mana subscribe, wataƙila ka daɗe kana sauraron wannan karatuttuka amma baka yi subscribe ba. Kada ka manta ka je ka danna subscribe ɗin nan kuma ka danna ƙararrawa. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu ɗora. To yayin da wannan fursunoni suke zaune suna karɓar hukuncinsu a cikin wannan kurkuku kuma Ahmad ne yake karɓar horo daga wajen yayarsa Abijan. Yau kwana 19 kenan suna fafatawa ta hanyar amfani da zaren izza kaɗai. A rana ta 20 masu gadi suka zo bakin ƙofar kurkukun. Dul'ururu ne a kan gaba, yana zuwa ya wuce ƙofar kurkukun da Abijan take ciki ya buɗe. Uku daga cikin zaratan da ke tare da shi suka danna kai ciki suka kwanto budurwar daga jikin bango, sannan suka tasa ta gaba. A lokaci na farko Ahmad ya ga fuskar ‘yar uwar tasa, fara ce sosai sama da Hidaya. Kuma duk da daɗewa da ta yi a cikin kurkukun da rashin ganin ruwa da fatar ta yi tsawon shekaru, fatar ba ta yi baƙi ba. Idanunta suna kansa, kamar yadda shi ma idanunsa suke kanta. A lokacin da suka haɗa ido sai kawai ta yi masa murmushi. Ahmad ya rasa me zai yi. A ransa yana jin haushinta, to amma kuma ganinta a cikin ankwa sai ya sa dukkan zuciyarsa ta yi sanyi, musamman kwanakin nan da suka wuce da maganganun da ya ji daga bakinta da kuma duk abubuwan da ta koya masa. Yana cikin tunani ne suka wuce gaba, sannan Dul'ururu ya juyo kansa ya fuskance shi. Za ka ba mu Kaizadi da Haruta, in ji Dul'ururu. Da farko Ahmad bai yi niyyar magana ba, to amma daga baya sai ya tuna da ‘'yar uwarsa da suka tafi da ita. Ina za ku kai ta? Wannan bai shafe ka ba, in ji Dul'ururu. Akwai yarjejeniya tsakaninka da Gaib. Kun yi da shi za ka yi faɗa a gaban mutanen doron ƙasa ta farko. Idan ka yi nasara, za ka karɓi Abijan da Nusi da Nila. Sannan idan aka nasara a kanka, za ka ba da Kaizadi da Haruta. Haka ne? Ahmad ya gyaɗa kai. An yi haka, kai me naka a ciki? Dul'ururu ya ƙura wa Ahmad ido kamar yana ƙoƙarin karanta wani abu a cikin ransa. Bayan ɗan lokaci ya girgiza kai. Ina Kaizadi da Haruta? Kafin Ahmad ya bashi amsa, ya buɗe ƙofar ɗakin. Kafin Ahmad ya bashi amsa, tuni ya buɗe ƙofar ɗakin. Ragowar zaratan da ke wajen suka shiga cikin ɗakin za su ɗauki Ahmad. Mutum biyu suka yi kan Ahmad, mutum biyu kuma suka yi kan su Nusi. Nusi ta zame ƙasa ta kauce wa hannun da ke ƙoƙarin riƙe ta. Sai dai abin mamaki sai kawai ta ganta a cikin ankwa. Ta kai duka da ƙafa. Mutumin da ke gabanta bai yi ƙoƙarin kaucewa ba. Ƙafarta ta dake shi, to amma sai kawai ta wuce ta cikin jikinsa kamar ba ma ya wajen. Ita kuwa Nila ba ta motsa ba, saboda haka ba su kula ta ba. Mutumin ya wuce ya tsaya a gaban Ahmad. Suka yi kallon kallo tsawon daƙiƙu kafin Ahmad ya gyaɗa wa Nusi kai, sannan kuma ya wuce gaba ya bi su.
Bayan Ahmad ya fito daga cikin ɗakin, sai Dul'ururu ya sa kwaɗo ya ƙara rufe Sunusi a ciki, da shi da sauran mutanen da ya zo da su suka ta sake Ahmad a gaba suka fice daga kurkuku. Nusi da Nila suka kalli juna, sun ji tattaunawa da Ahmad ya yi da saurayin da ya zo jiya mai suna Gaib. To amma ba su san haƙiƙanin me yake faruwa ba, shin me yasa aka fita da Abijan? Kuma me dalilin da yasa aka ɗauki Ahmad shi kaɗai ba a fita da su ba? Shi ko Ahmad ya samu nutsuwar cewa da Gaib ko kuma Kalabaris zai faɗa. Sai dai bai san irin faɗan ba, kuma bai san a ina za a yi faɗan ba. Sannan kuma Gaib ya fara karanto masa hujjar babu amfani da fasahar mutuwa, saboda haka Ahmad yana ji akwai wasu hujjojin da za su ƙirƙiro da zarar an ƙarasa wajen. Haka dai ya ci gaba da tafiya a hankali, su Dul'ururu suna bin sa a baya. Daga yanayin fuskarsa ya kula cewa akwai wani abu da ke damun Dul'ururu. Wataƙila tsohon sarkin baya goyon bayan wannan faɗa da za a yi, wataƙila kuma Ahmad ne baya son gani. Ƙarshe dai Ahmad baya niyyar tambayarsa, domin ya san ko da ya yi tambayar ba zai samu amsa ba. Sannan kuma akwai matuƙar yiwuwar da zarar sun fita daga kurkuku ma Ahmad ya samu amsar tambayarsa. Sai dai maimakon su yi ƙofar fita, sai Ahmad ya ga sun canza hanya, suka shiga wata ƙofa wadda ta yi ƙarƙashin ƙasa, daga nan suka danna ciki. Lokaci-lokaci Ahmad zai waiwaya ya ga Dul'ururu yana kallonsa. Ya san cewa ya kamata a ce hankalinsa ya tashi a halin da ya tsinci kansa, to amma bai san me yasa ba, ko kaɗan bai damu ba. Abu guda da ya sani shine in dai kawai kashe shi suke so su yi, to ba su da buƙatar bin wannan dogon mataki, da kawai mutuwarsa suke buƙata, da tuni Kuyuri Sa'ai ya aiwatar da hakan cikin sauƙi. Wataƙila suna so ne su ajiye shi kamar yadda suka ajiye 'yar uwarsa. Hakan dai suna so wataƙila ya zama kashedi ga dukkan wanda zai fara yin ƙoƙarin tawaye. To amma ko kaɗan Ahmad baya tunanin haka ne, yana ji akwai wani shiri da Ururu suke yi, akwai wani abu da suke jira. To amma ya kasa hango abin a cikin ransa. Bayan ɗan lokaci suna tafiya a cikin ramin sai suka fara hango ƙarshensa. Akwai hasken rana yana shigowa ta cikin ƙofar da ke nesa. To amma ba wannan ne ya ja hankalin Ahmad ba, ihun mutane da yake ji yana shigowa cikin ramin daga waje. Kuma ba wai ihu ne na wahala ba, a'a, ihu ne na murna da farin ciki da jin daɗi. Kamar irin ihun da mutane ke yi a duk lokacin da suka je gasar Jinzidal. Ahmad ya ɗan tsaya ba tare da ya sani ba. Dul'ururu ya sa hannu ya tura shi gaba. Dole ya ci gaba da tafiya, domin ya san babu damar juyawa a yanzu. Duk yadda aka yi tuni Ururu sun shirya komai na wannan fafatawa. Ko Gaib ko Kalabaris wani yana waje yana jiransa. Wataƙila ma su biyun. Ahmad yana jin cewa cin galaba a kansu ba zai yi wahala ba. Komai shirin da suka yi, komai kuma ƙullun da suka ƙulla. To amma a ransa yana jin akwai wani abu da Ururu suka shirya na daban wanda har yanzu bai sani ba, wanda har yanzu kuma ya kasa ganewa. Wani abu wanda zai hana shi cin nasara. Shin da gasken ma idan ya yi nasara za su bari ya tafi da Abijan? Shi kansa ba shi da cikakken masaniyar za su bari ya tafi, balle ya tafi da wani. A hankali suka ƙaraso ƙofar fita daga wajen. Masu gadi ne kusan 50 a wajen. Dukansu fuskokinsu a rufe suke da baƙin haske irin na zaratan da ke bayan Dul'ururu. Kafin wannan rana, Ahmad ya daɗe yana tunanin Ashura kaɗai suke da damar irin wannan fasaha ta rufe fuskarsa da haske. Amma a hankali yana fuskantar abubuwan ba haka suke ba. Akwai hatsabibai da yawa a doron ƙasa ta farko. Wataƙila ma akwai waɗanda har yanzu Ururu ba su nuna ba. Yana fitowa waje, hasken rana ya haske masa ido. Surutu da ihun da ke tashi ya lafa. Ahmad ya ɗan rintse ido kafin ganinsa ya samu ya dawo daidai. A lokacin ya fuskanci a kewaye yake da mutane a cikin filin wasa. Yana tsakiyar fili a tsaye shi kaɗai. Dul'ururu da sauran wanda suka zo tare da shi sun tura shi ciki, su kuma sun koma baya. Daga can ɓangaren kudu, a sama inda masu kallo suke zaune, manyan baƙi ne akan kujeru na alfarma. Baya ganin ko su waye daga inda yake.
Daga bayansa kuma da gefe da gefe mutanen gari ne haka gama gari wanda suka zo kallo, kuma su ne suke ihun da ya ji ɗazu. A cikin filin wasan yake, lamarin da ya tabbatar masa cewa an riga an shirya wannan fafatawa tsawon lokaci kuma har ma an sanarwa da mutanen gari. Muna yi wa kowa barka da zuwa wannan fili domin ganin fafatawa da 'yan tawayen Wilberforce. Muryar wani mutum daga can saman wajen manyan baƙi ta shiga kunnen Ahmad. Ina so na ji daga bakinku, in ji mutumin. Yaushe rabon da muga faɗa da Ashura a wannan fili? ‘Yan kallon suka yi ihun murna, ya ƙara maimaitawa jin ba su ba shi. Yaushe rabon da muga faɗa da Ashura a wannan fili? Ba mu taɓa gani ba, ba mu taɓa gani ba, suka amsa a tare. Ihun muryarsa a haɗe ya girgiza filin baki ɗaya. Ahmad ya matse fuska. Wani irin Ashura kuma? Yaushe aka ce zai yi faɗa da Ashura? To a yau za mu gani, inda alƙalin wasa. A yau za mu ga faɗa tsakanin ɗan tawaye Ahmad Wilberforce da kuma Jailanul Ururi, ɗaya daga cikin tsarkakakku Ashura. Ahmad ya ja da baya. Ya san sunayen Ashura baki ɗaya zuwa wannan lokaci domin dai ya haddace su. Tabbas Jailani yana daga cikinsu kuma shi ne mutum ma na ƙarshe da ya zama Ashura kafin Uzunu. To amma waye ya gaya wa Ahmad zai yi faɗa da shi? Har yau ba za mu manta da abin da wannan ɗan tawaye ya yi ba, inji alƙalin. Shi ne ya kashe shugaba Uzunu Ururu a yaƙin sarakunan Jinzida. Ban san ku ba, amma ni tun a wancan lokaci nake son ɗaukar fansa. Mu ma haka, ‘yan kallon suka yi ihu. Alƙalin wasan ya yi murmushin mugunta yana kallon Ahmad. Bayan kashe Uzunu ya ɗauke Kaizada a gasar Ruhin Deba, kuma har yanzu bai dawo da shi ba saboda rashin adalci irin na iyalan Wilberforce. A kashe shi kawai, a kashe shi. Lokacin ɗaukar fansa ya yi. ‘Yan kallon suka fara faɗa abubuwan da ke ransu, wanda dama sun daɗe su ne musu ciwo. Alƙalin ya ɗaga hannu suka shiru. Muna da ƙa'ida a wannan filin wasa, kuma komai yana bin addinin Jinzida. Tun da ya zo nan, to dole ne mu bi doka wajen yi masa hukunci. Idan ba haka ba, sai mu zama su. Ya ɗan yi shiru yana kallon Ahmad kafin ya ɗaga hannu sama ya ci gaba da bayani. Da shi da shugaba Jailanul Ururi za su fafata. Idan ya yi nasara, wanda ba na tunanin zai yi, za mu ba shi Abijan da kuma wasu ‘yan tawaye biyu da muka kama tare da shi. Idan kuma aka yi nasara a kansa, wanda shi ne abin da zai faru, zai fito mana da Kaizadu da shugaba Haruta. Alƙalin ya ɗan kalli gefe inda manyan baƙin suke. Waziri Tadiraini ya gyaɗa masa kai. Alƙalin ya juyo filin gasar ya kuma nuna tsakiya da hannunsa. A fara! Yana rufe baki, Ahmad ya ji tsigar jikinsa ta tashi, da sauri ya sunkuya ƙasa saboda ya kauce wa abin da ya ji ya tunkaro shi ta baya. Amma maimakon haka sai kawai ya ji takobin ta sauka a kafaɗarsa. Ɗan taƙi ne ya rage kafin ta yanka fatarsa. Ya kira ɗalasamin babban ƙarni ya kuma tsayar da lokaci. Duk da haka, takobin ta ci gaba da tafiya ta sare masa hannu da kafaɗar hannun. Jini ya yi tsiri sama, jikin Ahmad ya faɗi ƙasa yana wutsul-wutsul. Bayan minti 7 ya daina motsi. Ahmad ya mutu muris, ‘yan kallo suka yi ihu. Sai dai a lokaci guda kuma a wani zamanin Ahmad ya tsayar da takobin kafin ta sare shi ta hanyar amfani da fasahar babban ƙarni. Sannan a lokaci guda ya mirgina ƙasa ya kuma sare ƙafafun Jailanul Ururi. Kafin gangar jikin mutumin ta faɗo ƙasa, Ahmad ya juya juyawa irin ta ƙwarewa ya kuma sa takobi ya tsarge shi gida biyu a tsakiya. Jailani ya faɗi ƙasa matacce, jini yana malala a wajen. Abubuwan biyu da suka faru, ɗaya da ya jawo sanadiyar mutuwar Ahmad, ɗaya kuma ya jawo sanadiyar mutuwar Jailan, suka haɗu da juna sannan suka tarwatse. Ahmad ya bayyana a can gefe yana haki, Haka shi ma Jailanul Ururi ya bayyana a gefe. Dukkan su biyun lafiyarsu ƙalau. Fasahar ta fi ƙarfin fahimtar 'yan kallon, saboda haka kowa kawai ya buɗe baki yana zubar da yawu. Wasu kuma kawai ya matse fuska suke yi. Abin mamakin shi ne kowa a cikinsu abu daban ya gani. Wasu daga cikin 'yan kallon sun ga mutuwar Ahmad, amma kuma gashi yanzu suna ganin sa tsaye. Wasu kuma sun ga mutuwar Jailan, amma kuma shi ma yanzu gashi nan suna ganin sa. Wasu kuma sun ga duk biyun, wasu kuma ba abin da suka gani. To amma dai babu abin da ya faru, tunda dai ga mutanen nan guda biyu suna tsaye lafiya, babu kuma abin da ya same su. Jailan ya nuna Ahmad da yatsa ya ce, "Ka kai matakin gaskiya, lallai ka cancanta." Ahmad bai ce komai ba. Abin da ya sani shi ne matakin gaskiya ba cikakken matakin izza ba ne kamar matakin ƙasai da kuma matakin deba. Shi matakin gaskiya Ururu ne kawai suka ƙirƙiro shi. Matasan Ururu suna iya amfani da idanunsu da kuma fasahar saɓani da bayani da haƙiƙa. Idan suka ƙara girma suna iya amfani da shankil da kuma baƙar wuta. To amma manyan Ururu kamar Ashura suna iya amfani da fasahar gaskiya wadda ita ce a gaban fasahar saɓani. Ta hanyar wannan fasaha suna iya ganin abin da zai faru kafin abin ya faru. Sannan kuma su tabbatar ya faru ta hanyar ɗorawa da kuma tabbatarwa da fasahar kamalar ruhi. Ta hakan suna mayar da duk abin da suka gani na gaibu da idanunsu ya zama gaskiya. Wanda hakan ne ya sa aka samo sunan fasahar gaskiya. Saboda ƙarfin fasahar da kuma kasancewa ‘yan kaɗan ne a cikin Ururu suke iya amfani da ita, sai kawai Ururu suka mayar da ita matakin izza, kuma duk wanda yake iya amfani da ita ko kuma ya tsayar da wannan fasaha ana ba shi muƙami wanda ake kiransa da muƙamin izza na matakin gaskiya. Sai dai abin da Jailanul Ururi bai sani ba, Ahmad bai kai matakin hana Ururu amfani da fasahar gaskiya ba. Abin da yake faruwa shi ne Ahmad yana tsayar da lokaci ne kawai. Saboda haka yana iya kaucewa abin da Ururu suka ayyana zai faru. Amma kuma ita fasahar gaskiya in dai aka kira ta to sai ta faru. Saboda haka sai hakan yake samar da zamani biyu ta hanyar kamalar ruhi. A zamani ɗaya Ururu sun yi nasara, a ɗaya kuma Ahmad ya yi nasara. Dukan abubuwan sun faru kuma ba su faru ba. Ahmad ya haɗiyi yawu, akwai matsaloli da yawa wanda suka shafi faɗa da Ashura. Amma idan har zuwa wannan lokaci ba zai iya yin nasara a kan Ashura guda ɗaya ba, to bai cancanci ya shiga yaƙin ruhi ba. Ikenga da Bihanzin duk babu wanda ba zai iya faɗa da mutum guda a cikin Ashura ba. Tabbas har yanzu yana tuno labaran da suka gabata na cewa Ikenga ya zo ya yi faɗa da Kuyuris a kansa, to balantana kuma Ashura. Zuciyarsa ta fara tafasa, ya gyara tsayuwa ya fuskanci Jailanul Ururi. Jailan kuwa mayar da takobinsa ya yi, sannan ya ɗaga hannu sama cikin taskar ruhinsa. Ahmad a lokaci guda ya zura hannu cikin tagar da yake ajiye takobin Wilberforce ya janyo toji. A daidai sanda yake zaro takobin sai kawai wani abin mamaki ya faru. Ya tsinci kansa a wani yanayi mai ban mamaki. Jikinsa gaba ɗaya ya daina motsawa. Ko kuma a ce jikin nasa gaba ɗaya ya rage sauri. Maimakon yadda yake motsi a da, a yanzu kowace daƙiƙa ɗaya ta koma daƙiƙa 1000. Ya juyo gabansa inda ya hangi Jailani yana tafiya da gudun gaske ya tunkaro inda yake. Ko da yake zai fi kyau idan ya ce ba tafiya Jailan yake yi ba, kamar kawai wajen ne da ke kewaye da shi yake tafiya, saɓanin a ce ƙafafunsa ne suke motsawa. Al'amarin babbar izza. Jibgegen mutumin yana ƙarasowa ya sauka masa da takobi a ciki. Ahmad ya yi ƙoƙarin saukar da tasa takobin domin da ya kare, to amma sai ya fuskanci baya sauri ko kaɗan. Duk iyakacin yadda ya yi ƙoƙarin tura hannunsa domin ya tafi da gudu, amma sai ya ga ya ƙi sauri. Hasali ma sai ya ga kamar kawai yana tsaye ne a waje ɗaya. Takobin ta tafi gadan-gadan za ta sare shi. Ya mayar da jikinsa walƙiya, sannan ya juyar da walƙiyar ta koma jajawur, sannan kuma ya ƙara kiran dakirin ya mayar da ita baka.
Takobin Jailan ta sari walƙiya, nan take wajen da takobin ta taɓa ya kama da badalar wuta. Har ma da ya yi ƙoƙarin ƙone wutar da walƙiyarsa, amma bai samu damar yin hakan ba. To nan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, littafi na shida, sai a biyo mu karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada a manta, idan ba a danna subscribe ba, wataƙila ka daɗe kana zuwa kana sauraron wannan karatuttuka namu. Idan kana jin daɗin su, kada ka manta kafin ka tafi ka danna mana subscribe. Bisalam.